وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan musulmi, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Talata 24 ga wata na Jumadal Ula, hijira shekara 1438, wanda ya dace da 21 ga wata na biyu shekara 2017. Yau insha Allah darasinmu na 97, ko ce gome tara da bakwai, a cikin littafi Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab al aziz. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi sauran ibadodi na tun daga magana arwalla, taimama, sa wani huffi da wanka na janaba da na haila, da siffa sallah aikace, da siffa ta wankan gawa, sa likawani, sallar gawa. Yau insha Allahu shine darasinmu wanda za mu gabatar da bakin gwalgwado yanda aikin hajji zai zamanto aikace. Yanzu za mu taɓa ɗan karatu 'yan mintuna. A karatun da za mu yi iya da tsarin cewa akwai mun ɗauki wasu kenan aikace-aikace bakin gwalgwado na aikin haji, wanda idan mun zo wajen kenan gama shirye-shiryen za mu riƙa sa nukuta-nukuta bakin abin da muke da shi na wajen aikin aikace insha Allah. Bayan mun kare wannan kuma za mu hau a nan a gwada mutane akan tabulo akan wannan kiran yanda abin yake, shi ma dai yanda abin duka hata ce ta yanda za a zo da abin cikin sauƙi. Ɗan uwa, aikin haji ƙwarai mutane sun haɗa da abin yanda har yake ga wahala, wani ma yana ga bai yiwuwa ga mutum ya iya aikin haji yanda ya dace, alhali aikin haji ba sai malami ba zai iya aikin haji zama aikin haji. Gaskiyar magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da sahabbai ya nihi Makka ba tare ba da tsayawa a Madina musu bayanin ga rukunai, ga wajibai, ga kaza kaza, ba tare bayanin kurin aikace, kurin ku zo, kurin khuzu manasikakum anni, kurin ku zo, kurin ku dibi yanda nake, kurin ku yi haka haka. An haji aiki ne mai sauƙi ga wanda ya ba da hankalin shi, kai dai ku gwargwadon aikata yanda manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Sauran bayanai wannan ƙarin ilimi ne sauransu. Kenan wannan shi muke so don hatar sauƙaƙa aikin, hatar fahimtar aikin haji ga mutane, balle waɗanda ba karatu suka yi da yawa ba, abin a zo a cikin sauƙi, ka fahimci abin a cikin sauƙi, shine muhimmancin wannan shirin. Mun yi shirye-shirye da dama akan magana aikin haji.
Yanzu yau kenan ba wurin karatu ba ne ba, mun karanta, mai son sauran nasoshi sai ya koma darussanmu na baya ya ɗauki nasoshin da muka yi bayani akan aikin haji tun daga farko har ƙarshe. Yanzu za mu yi bayani ne a aikace, a taƙaice, yadda mutum in ya yi haka kurin ya samu aikin haji. Kana muka ga muku sahabbai duka sauran ibada, arwallace, sallace, kurin za a zo, bako zai zo yau gari, yau ya fahimci addini, zai zo iya buƙatar ya ake sallah. Kurin a tashi a tsaye, kurin a siffanta mai yadda ake sallah guda, daga nan ya ɗauki makaranta kurin sai ya gaba. Ka yi da wannan yadda aka ce an ƙare, ka zo makaranta kurin. In kai wannan sallah kurin ka samu sallah. Haka ita ma aikin hajji haka yake. Kenan da haka yan uwa insha Allah kenan yanzu za mu dogara, mun karanta hadisin na Muslim, hadisin Jabir bin Abdullah, wanda shine mahi tsawon hadisi wanda wani sahabi ya kawo aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga fitowa daga Madina har ƙarshen aikin shi, shine mahi tsawon hadisi da ya zo kan bayanin aikin haji a aikace kurin. Kin za mu tsaya shine ma'ana madogara da sauran bayanai. Yanzu kin za mu yan uwa yanda mutum mu ma misali yau Allah kaddara ka je haji, ka huto daga miƙati, yaya za ka yi har zuwa ƙarshen aikin haji? Da farko dai ɗan uwa ko ƴar uwa wanda suka yi da aikin haji, mahi yawa muna magana alhazama a nan sukan zuwa Madina, daga Madina ake ɗauko harami. In ma daga ina ne da yanzu abin da ya dace ga Alhaji, wani iya gini kan abin da muka gabata baya. Idan ka zo daga gidanka ba a buƙata sai ka zo wajen ɗaukan harami yanda ake ta cunkoso ana ta kokowa. Kurin daga gida za ka yi wanka na sa harami, ka sa haraminka, mani kenan kayanka zane da mayayi, ka sa kayanka tun daga Madina misali, inda daga Madina ne. Daga an zo misali Zulhulaifa inda ake ɗaukan harami, za ka yi ƙoƙarin kai dama a gida ka yi wanka ka sa harami, ba ka buƙatar wani abu daban bayan wannan abun, ka ƙare a gida. Yanzu me za ka yi a wannan wurin? Kurin za ka yi sallah raka'a biyu, domin a Zulhulaifa akwai ruwa mun karanta a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce malakar Jibril ya mai umarnin yin sallah raka'a biyu a wannan kwari mai albarka. Za ka yi sallah raka'a biyu. Bayan sallah raka'a biyu za ka iya fuskantar alƙibla a wannan zamani, ko bayan ka hau mota, kamar za mu gani a aikace mun zo wajen sa aiki insha Allah.
‘Yan uwa, alhamdulillah, ga mu nan a Zulhulaifa wurin ɗaukan miƙati, an fito daga Madina. Daman tuni a gida ka yi wanka, ka sa haraminka, ba ka zo magana kokowa ta yin wanka, ka sa kayanka, ka yi wanka, ka sa kayanka. Yanzu nan ne wurin ɗaukan niyya ta aikin haji ko umara. Daga nan kurin Alhaji za ka yi niyya a ranka ta umara ko haji. Abin da yake mai ka niyyar umara, za ka ce labbaik Allahumma umaratan. Daga nan ka shiga aiki na umara na mai tamattu'i kenan. Shi kenan yanzu ka shiga cikin aikin haji, sai ka fara talbiya tun daga nan: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka za ka yi talbiya da sauran azkar da ka iya. Nan ne dai farkon fara niyya ta aikin umara ko haji. Shi kenan daga nan an fara talbiya, za zo a shiga mota a nihi Makka don cika aikin umara. To tun daga nan a cikin mota za ku yi talbiya har ku kai garin Makka tukun fara aikin tawafi.
Kenan bayan ka zo ka fuskanci alƙibla, dama mun ce niyya domin muna magana aikin haji abin da ya yi mun karanta a baya yin tamattu'i. Tamattu'i shine daga wajen ɗauko harama kurin ka ɗauko niyyar umara kaɗai. Za ka ce labbaika Allahumma umaratan. Da ka wannan kalma shi kenan, kenan dama ka kudura a ranka aikin umara ka yi. Ka ce labbaika Allahumma umaratan, yanzu kenan ka shiga cikin umara. Shi kenan. Daga nan za ka fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ai ta maimaitawa, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka za ku yi ta yi kun shiga mota, ku yi ta wannan talbiya in kun shiga mota, kamar za mu gani aikace insha Allah.
Yanzu yan uwa, bayan mun ɗauki harami na niyya aikin umara ko haji, yanzu ga munan an shigo mota tun daga Zulhulaifa zuwa Makka tsawon kilo 400 da wajen 40. To a cikin wannan mota za mu ci gaba da yin talbiya da sauran azkar. Talbiya shine karanta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. A sake ta yi dai labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka za a yi ta yi talbiya da sauran azkar. Ko mutum yana dan hutawa, ba ta dole ka ta yi ba, kana iya hutawa kaɗan kuma, amma dai a yawaita yin talbiya da sauran kafa da sauran azkar har ana haka har ku kai garin Makka. Idan kun je garin Makka, to nan ne ƙarshen kenan an shiga gari, kuma sai farkon aikin tawafi a wannan wurin.
Kenan za a yi ta haka har zuwa garin Makka. Za ku iya talbiya, ku yi wani azkar, ba a ce ba a hira, za ka iya hira tsawon kilomita 400, akwai aiki za, amma dai a yawaita talbiya da sauran azkar kuna cikin wannan hali har ku je garin Makka. Haka makaranta baya hadisin Jabir, mun je garin Makka.
Alhamdulillah, ga mu nan mun shigo garin Makka, mun zo Masjidil Haram. Wannan ita ce ɗaya cikin ƙohohin shiga wurin Ka'aba. Nan ne Masjidil Haram. Wannan ita ce ƙofa mai suna Baba Maliki Fahad, lamba ta 79, cikin ɗaya cikin ƙohohin Masjidil Haram. Kenan in daga nan ka zo, shi ne ana son lokacin shiga Masjidil Haram ka karanta addu'a shiga masallaci: Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. In ya so sai ka shiga masallaci irin yadda ake shiga da kafar dama, kuma kana tahiya cikin nan zaka iske Ka'aba a gabanka bayan ka shiga.
Mun shiga masallaci, daga cikin addu'a shiga Masjidil Haram, duka sauran masallataya, daga cikin addu'o'i: Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Kamar za mu sai za mu ga ce wannan addu'a ta shiga masallaci. Da ka shiga masallaci, ka shiga, ka kalli Ka'aba, kana kallon Ka'aba, akwai ruwa ta Abdullah bin Abbas wanda ta tabbata Umar iya addu'a ta a wannan wurin. Ka kalli Ka'aba, ka daga hannu ka yi addu'a: Allahumma anta salam wa minka salam, fahayyina rabbana bi salam. Kuma ka yi addu'a dai bayan ka kalli Ka'aba. Kuma in so daga nan kai tsaye he ka ne wajen Hajar al-Aswad. Za mu ga shi aka ce insha Allah.
Da ka shigo ka kalli Ka'aba, babu laihi ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Ya tabbata daga Abdullahi bin Abbas, daga ya ga Ka'aba iya daga hannu ya addu'a. Kuma an samu daga Umar bin Khattab, daga ya kalli Ka'aba iya ce: Allahumma anta salamu wa minka salam, fahayyina rabbana bis salam.
Ka je wajen Hajar Aswad, shine daga nan ne farkon fara tawafi. Ta an ka je inda dama ka sumbanta da an da wahala, in ba dama sumbanta ka sa hannu ka sumbanta, in babu dama kurin ka daga hannu Allahu akbar ko bismillah Allahu akbar. Yanzu da ke in kai ishara da wurin Allahu akbar, to daga nan ne fara tawafi. Sai ka sa Ka'aba a hannunka na hagu, sai ka fara zagayawa. Za ka yi kewaya uku da gudu-gudu gudu-gudu, kewaya uku. Kewaya sauran hudun za ka yi da tahiyya kamar ta yau da kullum. Wannan idan ka zo wajen Hajar Aswad, nan ne farkon fara ka. Idan ka zagayo wurin ka yi ɗaya, haka za ka yi bakwai. Illa za mu ga bayani mun zo aikace wajen akwai zaka wani ɗan kewaye daga arewacin Ka'aba, daga cikin Ka'aba haka. Wannan kewayen asali cikin Ka'aba ne. Wata dalili mun yi bayani a baya abin da ya kawo aka bar shi ba a rihe shi ba, amma ba a shiga cikin shi, sai dai ka zagaye shi. Babu laifi ka yi sallah a cikin ko da raka'a biyu ce inda dama, kakkai kokowa. In ka zagayo Ka'aba, in ka nuwo kwana kamar za ka zo shi ma za mu zo za mu ga abin a aikace, za mu ga bayani a aikace insha Allah. An zo daidai wurin kwana, za a zo inda aka fara. Daga nan kenan sauran kewaye da ake na Ka'aba, babu addu'a keɓantatta da manzon Allah ya ce ita za a yi dauli kuma ita za a bi huɗu ma. Wuri ɗaya ya ambaci addu'a wanda ya ambaci sunanta. Daga in ka kwana za ka zo inda ka fara, za ka karanta rabbana atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ita za ka rinka yi haka je inda ka fara tawafi. Yanzu kenan kaya ɗaya.
Haka za ka yi ɗawafinka ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shidda, bakwai. Duk lokacin da ka zo wajen Hajar Aswad za ka ɗaga hannu baka yi tabawa Allahu akbar. Duk in ka zo ka yi Allahu akbar, Allahu akbar. Duk in ka zo na ɗaya ya kai, in ka ƙare ma ya kai Allahu akbar. Yanzu haka za ka kewayenka bakwai.
Wannan shine Hajar Aswad. Ga wani abu hori nan a bayan wani polis. Wannan nan ne harkon tawafi, daga nan ake fara tawafi kuma a nan ake karewa. An zo nan an yi ɗaya, an komo an yi biyu, nan harko nan ne ƙarshe. Ya Alhaji ko hajiya, wannan ita ce Ka'abatul Musharrafa, ita ce Ka'aba, ga ta nan a gabanka. Muna magana da ka shigo Ka'aba za ka fara tawafi, da za ka zo daidai wannan wurin, daidai wannan setin ko wannan sukurwa, kana ga wata alama da Allahu akbar, ga Ka'aba ko Ka'aba nan a dama ka mai ruwan zinariya. A ƙasan wannan Allahu akbar zaka ga Hajar Aswad, wanda aka ce wurin shan nono. Daga nan ne Alhaji zai niyya ta tawafi, ya imma ya taba da hannun shi, imma ya taba da bakin shi ya sumbanci Hajar Aswad, ko ya sa hannun shi ya taba ya sumbance shi, ko kuma ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Daga nan tawafi ya fara. Zaka sa Ka'aba a hannunka nagum, kuma ka nihi ka kewaye Ka'aba. Cikin wannan kewayen Ka'aba za ka yi duk abin da yake na azkar, babu wani abu da aka keɓance a cikin zagayenka. Kana Allahu, kana wa annabi salati, kana addu'a, kana karatun Qur'ani, dukkan abin da yake na azkar ne za ka yi kayan ka zo wuri guda na Rukunin Yamani. Shine a nan kurin aka keɓance addu'a makasusa keɓanta. Ya Alhaji, wannan abin da kake gani kewaye hori jikin Ka'aba shine Hijir Isma'il. Asali iya daga cikin Ka'aba, amma yanzu yake daga waje, ba dawafi daga cikin shi, sai dai a zagaye shi, iya cikin ɓangare na Ka'aba. Alhaji daga ya Alhaji ko hajiya, wannan da kake sukurwa ita ce Rukunin Yamani, wanda an yi kwana za a inda aka fara tawafi. A nan inda dama a shahawa da hannu, in babu dama ba wani daga hannu, ba wani kabbara, kurin sai ka huce. Nan ne aka keɓance addu'a ta musamman daga wannan kwana zuwa wajen inda ka fara tawafi Hajar Aswad. Za ka karanta rabbana atina fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. In ka je inda ka fara wajen Hajar Aswad, wuce wajen shan nono, nan kenan kayi dawafi ɗaya kenan. Sai ka sake ɗaga hannu ka yi kabbara daga inda ka fara, ya kai lissafi yanzu na dawafi ɗaya, kuma ka ci gaba da zagaye da sauran azkarakinka. Nan ne dai wajen da ka fara, nan kake zauwa kuma ka yi da ɗaya, ka yi biyu, har ka yi. Nan shine daidai Rukunul Yamani, inda aka ambaci addu'a kaza da aka ambata a cikin tawafi, ita kadai aka kama sunan addu'a kaza. Za a fara rabbana atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Haka za a yi ta yi har zuwa Hajar al-Aswad. Daga nan sai ka ce kayi ɗaya, nan ne farkon lissafi.
Kayi kewaya bakwai ka kare. Yanzu bayan kewaya bakwai ka kare, za ka zo inda dama a wajen na ta Makamin Ibrahim, za ka ta wata ka zama Makamin Ibrahim musalla. In akwai wuri a nan da an zaka sai a yanzu da wahala, an zaka taka wuyanka da wuya ka iya sallah lahiya da wani wurin. To ba dole bai kai a nan, sai ka samu wani wuri a cikin masallaci da ka samu dama ka yi sallah raka'a biyu. Ana son bayan Fatiha ka karanta qul ya al-kafirun raka'a ta farko, raka'a ta biyu bayan Fatiha za ka qul huwallahu ahad. Bayan qul huwallahu ahad ka yi sallah raka'a biyu ka sallama. Yanzu kuma sai ina inda dama da an zai da wala, he ka zo ka komo inda ka fara sa'ayi na tawafi, he ka saka ka ce Allahu akbar. Daga nan he ka ni Safa da Marwa. To kayan Safa akwai Zamzam na yake hajjin Zamzam yanzu, he ka sha Zamzam ka jika kanka da kyau ka wanke, he ka isa Safa. To idan ka ni Safa, a nan aka ambaci zikiri, aya da ake karantawa, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima faman tatawwa khairan fa huwa khairun lah, fa inna la wa tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alimun ne. Kin za karanta wannan aya ta inna safa wal marwata min sha'airillah, ka karanta wannan aya kan yi Safa. Idan ka je ka tsaya kan Safa, za ka juyo ka kalli wajen Ka'aba da an zuba ta ganuwa don wahala wahala. To shi dai ka fuskanto Ka'aba, kana ganin ta ba ganin ta, ka fuskanci Ka'aba, ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, uku kenan ko?
Sai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ka daga hannu, Allah, ka roki Allah abin da kake buƙata, ka roki Allah abin da kake nema a wajen shi, duniya lahira. Ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka saka maimaitawa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ka riƙe ka da ka addu'a, ka addu'a, ka sake la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ka addu'a, ka addu'a, yanzu ka addu'a uku ko? Daga nan kuma gangara sai ka nihi Safa. Sha za mu ga abin, za mu mun zo shi aiki, za mu ga abin aikace.
Alhamdulillah, yan uwa, ga mu a wannan wuri shine horkon fara Safa da Marwa. Ga muna akan Safa. Mutum idan ya zo kan Safa zai huskanci alƙibla, ya kalli Ka'aba ko da bai ganinta. Idan ya kalle ta zai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so uku. Ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Ya daga hannu, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka roki abin da kake nema a wajen Allah subhanahu wataala na alkhairin duniya da lahira. Kuma ka sake mata wani addu'a ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Ka yi ta su uku dai. Bayan ka ƙara su uku kuma yakan yi zuwa Marwa, ka haka ba sa'ayi zuwa Marwa insha Allah, haka kai Marwa kana ta addu'a kuma.
Insha Allah. Kenan ya a Safa, to tsakanin Safa da Marwa a nan babu addu'a guda da aka kayyade sai ita za a yi. Kana dukkan azkarkinka za ka iya yi daga Safa zuwa Marwa. Kenan illa akwai wuri za ku ga alama sinyal ta wata tsanwar wuta inda ake gudu-gudu daga horko zuwa a tsakiya take, za ka horkonta kuma da ƙarshenta. To a nan ne an zo za a ɗan gudu-gudu hatsalake wannan wuta kuma ya huce.
Yanzu ga muna mun hoto daga Safa, kenan za mu nihi Marwa. A cikin wannan tahiya ta sa'ayi Safa da Marwa, mutum yana iya duk abin da sai na azkar, na wa annabi salati ne, na addu'o'i, na duk abin za ka iya da na ambatan Allah. Kana haka tun daga Safa ka nihi Marwa. Ga mun dai mun nuhu Marwa, muna tahiya cikin sa'ayi daga Safa zuwa Marwa, muna ambatan Allah, ka ambaci Allah, ka roki Allah bukatarka, har kana haka haka zo wuri wanda yake da alama ta tsanwar wuta. Wannan tsanwar wuta wadda zaka gani ita ce alama ta wajen gudu-gudu. Daga nan ake gudu-gudu. Wannan tsawon wuta da kake gani, nan ake fara gudu-gudu, alama ce har ka je tsanwar wuta ta gaba, sai ka tsaye da gudu, ka ci gaba da abin da kake na azkar, na ambatan Allah da addu'a. Kana cikin wannan azkarkin da ambatan Allah, ka kama hanyar Marwa har ka je Marwa, tukun ka tsaya a bakin Marwa.
Idan an je kan Marwa, yanda kai kan Safa haka za ka juyo ka kalli Ka'aba, ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so uku ko? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Kai addu'a, kai addu'a shi ma ka maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Kai addu'a, kai addu'a, kana kallon Ka'aba duka. La, ka maimaita ta uku. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Kai addu'a, ka addu'a, shikenan yanzu kenan daga Marwa kuma sai ka komo kan Safa. Haka zaka riƙa yi, ka fara daga Safa, an ka je Marwa ɗaya, ka koma Safa biyu, kana zuwa kana zawwa, zuwa daga Safa zuwa Marwa ɗaya, an ka je kan kawo Safa biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, ka fara a Safa ka ida a Marwa.
Kuma duk ake ɗaya duk abin da ka yi a nan Safa shi za ka yi a Marwa a dukkan zuwanka. Kun gane ko? Dukkan abin da ka yi a kan Safa haka ka Marwa. Insha Allah mun zo kuma a mun aikace, masu kallon bidiyon za mu sa wurin aikin aikace insha Allah gani.
Alhamdulillah, ga munan akan Marwa. Idan aka hau Marwa za ka fuskanci alƙibla, ko ba ganin Ka'aba za ka fuskanci alƙibla, ka yi wa'annan azkarkin kamar haka: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka yi su uku. Sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka roƙi Allah buƙatarka. Ka sake maidawa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Ayi addu'a, ayi addu'a, ayi addu'a. A sake maidawa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. A roƙi Allah abin da ake buƙata a wajen Allah, a yi addu'a, addu'a. Bayan an ƙare addu'a kuma sai a nihi Safa daga can inda ka faro zawa Marwa. Ni shine ƙarshen.
Yanzu kin da ka ƙare wani abin sau bakwai, shikenan sai ka zo ka nemi wanzami. Imma a nan an gaji a Saudiya da ka yi gaba daga Marwa akwai wajen aski, za ka biya a ma aski. Amma ka iya biya a nan, sai ka zo ka nemi wanzami in yi maka aski, daga nan ka ƙare aikin umara. Umara ta ƙare. Yanzu kamar za ka zama a Makka kamar kana Damagaram. In kana da matarka, ya mu'amala kamar kana gida, illa kurin alhurmar harami kurin. Baka ci kayan yanzu haji, kayan ki haji, kayan ki haji. Kana nan kwana nawa aka yi, ɗaya, biyu, uku dai abin da aka samu na kwanaki, sai yawmu tarwiya, ran 8 ga wata. Shine kurin kuma za a yi sabon niyya. Ita kuma niyya ta 8 ga wata, in ma shi daidai ba nan ba matsala, amma ta kama an ce ga wata bakwai da wata, shi almuhim dukkan wannan watan gaba ɗaya ana iya niyya haji. Na ko rigima a ce za ku wata bakwai da wata ban mu huta, saboda an ce 8 ga wata, wannan darura in ta kama ko nawa kai niyya ta haji a wannan watan tun daga Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, din da kai niyya ka tayi ba matsala ko nan. Kenan idan za ku huta zuwa Mina daga gidanka, masaukinka kurum kurum za ka yi niyya. Kun labbaika Allahumma hajjan, yanzu ta yi umra ko yanzu kuma za ka yi niyyar hajji yanzu. Labbaika za ka kalli alƙibla, ba ka yi sallah raka'a biyu, ba mu sallah ba da shi dai. Almuhim duk inda kake a gidanka ne, ina kake, kun ba zuwa ko ina, kun za ka yi labbaika Allahumma hajjan.
Alhamdulillah, ga munan 8 ga wata yawmut tarwiya. Daga duk inda ka yi wankanka, ka sa haramin ka ƙasa da sama, ka shirya komi, yanzu abin da za ka yi, duk inda kake a sabke a garin Makka, a masaukinka, daga inda kake, gidan da kake, kullum za ka kalli alƙibla, ka yi labbaika Allahumma hajjan. Yanzu kenan ka shiga cikin niyyar aikin haji kuma bayan da ka huta bayan umra, za ka ci gaba talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka yi ta talbiya ta azkar, a shiga mota a nihi hilin Mina a wannan rana, a je a sabka a Mina a kwana.
Shi kenan ka shiga cikin aikin haji kuma. Ana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Haka za a ta yi da sauran azkar a tahi Mina. Aka ce ba abin da ake a Mina kurin a zamana dai a yi ta sallah, a yi sallah kuma ba a magana, za a yi ba a jam'i. Za a yi sallah a zuhur, la'asar, magariba, isha.
Alhamdulillah, ga munan mun shigo runwa ta Mina wurin bayan an fito daga Makka 8 ga wata, nan za a zo a zamana a yi sallah a zuhur, la'asar, magariba, isha, amma za a yi sallah ƙasar, amma ba a jam'i. Za a ci gaba da ambatan Allah da yin talbiya a wannan wuni na kwana 8. A kwana washe gari 9 ga wata a tashi daga Mina a nihi kenan Arfa. Bayan an je Arfa an dawo Muzdalifa an kwana, nan an dawo Mina an yi jiwa ranar sallah, an je tawafil ifada ko an zo an yi yanka an yi aski, nan za a ci gaba da zama tsawon kwanaki 2 ko 3 bayan sallah. Daga shi kuma an kare zama Mina sai a nihi Makka.
Asuba, bayan asuba kuma sai a nihi zuwa Arfa. Idan an je Arfa Ana tsayawa a masallaci na Arfa, ta masallacin Namira. A nan ake sallah a zuhur al'asar, jami'i ake yi. To ila mahi yawa takarun ba san wani wurin ba, in mutum ba dan maraya ba bai iya zuwa ya dawo. In ka san ka iya zuwa, ka je ka sallah da musulmin duniya gaba ɗaya. Dan akwai mutanen nan ba sani ma, manyan malamai suka tsare su a cikin hema, suna zuba kuɗi, ana addu'a, malam iya wazi, ana zuba kuɗi. Shi yasa ban iya musu zuwa su kirke mutane a cikin hema. To duk cewa da in kai amma a cikin hema kai nan kinka tayi, amma in ka iya da dama ka tayi masallacin jama'a kowa da kowa.
Alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuke gani wannan shine masjidun Namira, ko in ce masallacin Arfa, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa da zawala ta yi a nan ya sallah, ya yi huɗuba ta bayan huɗuba ya jam'in sallar azhur al-asr. Kenan yanzu ma nan ne jagorar musulmi mu yin sallar Arfa, bayan zawal zai yi huɗuba ya yi sallar azhur al-asr ga musulmin duniya gaba ɗaya. Da haka yanzu ma inda mutum da dama ya zo nan ya yi sallar shi, in ba dama kai sallar a haimaka, dan ba kowa zai iya zawa nan ba sai waye ya kuma haima shi, kai sallar a haimaka ba lahi ba ne ba. Kenan bayan sallah ta azhur al-asr jami'i za a ci gaba da azkar ta roƙon Allah. Illa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci addu'a da ta koce addu'a da annaba suka yi shi yayi, ita ce a wurin Arfa: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ce muhimmi ce addu'a talbiya ta addu'a hada rana, in ta hada sai a nemi Muzdalifa.
In ka iya, an ka iya dawowa dan akwai.